Siga, Binta Siga, ho Binta Siga, shari na shedan ne ya ziga. Yau ga ki a tsaka cikin rigima, Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, ah, Binta Siga, oh Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kai fuka tsoronsa yake. Binta Siga mariniyar Allahu kike. Binta Siga, oh, Binta Siga.
Wai haka kuke bala'in shan wahala a kicin ɗin nan?
Eh mana, ka gaji ne?
Gaskiya kuna aikatuwa, na gaji, na yi likis.
To sannu.
Yawwa, to yanzu me ya rage mana?
To yanzu za mu tafi mu wanka, sai mu dawo mu ci abinci.
Da kuma me?
Ka yadda ka ga dama. To mu je.
Watan ko idan na zo gidan nan, wallahi a waladin kawai nake tashi.
Da haka ba na guri
Ya aka ka dawo yanzu?
Ba na guri ya shigo ciki.
Me zaka yi a ɗaki na?
Na ruwanki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Binta Siga, Binta Siga, ho Binta Siga, shari na shedan ne ya ziga. Yau ga ki a tsaka cikin rigima, Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, ah, Binta Siga, oh Binta Siga.
Gaskiya ina da tantama. Yanzu duk zargin da nake mai yarinyar nan ya tabbata ƙarya ne kenan. To amma me take ɓoye min in dai ba gaskiya ba ne ba kuma? Ai bai kamata ta ɓoye min wani abu ba. To amma kuma in zargin ta nake ya zama duk da na ɗauki haƙƙin ta kenan. Akwai dai wani abu daban wanda ban gane ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan sake yi ba.
Matuƙar kina so in yafe miki, sai dai ki gaya min gaskiyar abin da ke faruwa. Me wanda baki so in sani?
Hello? A'a, ban dai ga komai ba tukunna, amma ina zuwa yanzu, zan zo in same ka. Ka jira ni, zan zo.
Allah, Allah ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Na gane kuskure na.
Ki gaya min gaskiyar abin da yake ɓoye mu wanda baki so in sani.
Ba abin da nake ɓoyewa. Kawai da ka zo za ka shiga ɗaki na tare ka. Bai kamata na yi haka ba, sharrin sheɗan ne. Don Allah ka yafe min, wallahi ba zan sake ba. Amma dalin, me kake nema da na ga kana ta dube-dube?
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Ciki da gaskiya kai kuka tsoronsa yake.
Wuce. Na ka ɓoye bai ganka ba.
A nan na ɓoye na sa wannan robar na kare wurin nan, saboda ko da an turo ƙofar, wannan robar ba za ta bari ƙofar ta baraɓa jikin bango ba. Yanzu ina yake?
Yanzu sun fita da shi da abokin shi wanda suka zo tare, amma ya ce min daga can ma shi anguwa zai tafi, ba zai dawo yanzu ba.
Yawwa, yau.
Kawai yanzu ka kwantar da hankalinka.
Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba bunda har sai na ga na fita daga cikin gidan nan.
Ba abin da zai faru, ba ina nan ba.
Ki yi haƙuri, sanin kanki ne. Na saba a raina sai na ga na aiwatar, don haka kawai ki nuna min inda zan fita in samu sauƙi.
Wannan tashin hankalinka ne, ba na son ganin sa. Ne ka kwantar da hankalinka.
Ni waya.
Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, sharri na shi ɗan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima.
Sai mu tafi mana.
Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga.
So, waye kuma wannan shi kuma?
Mijina ne.
To, ke fa kika ce bayana ya yi tafiya.
Kawai wasa nake.
So, yaya, ka yi mamakin gani na ko?
Ban yi mamaki ba. Mu zauna.
Ke kuma na dawo daga tafiyar da kika ce mai na yi.
A'a fa, ni da ma wasa nake mishi. Na faɗa masa cewa ka yi tafiya.
To, ai gashi nan kin jawo kanki sai ki cire ai.
A shirye nake da duk abin da zai yi.
Okay, that's good. Ai shikenan. So, yaya, amma dan Allah me yasa baka je ka ɗauko ni a airport ba kuma ba kayan ka san yau ne zan dawo dan Allah?
Ka yi haƙuri Jiniyo. Allah ya kwana biyu ne ina cikin wani ɗan ruɗani ne. Na san da dawowarka, amma kwata-kwata na manta da in je in ɗauko ka, time ɗin ne na manta. Da fatan dai ƙani na dawo lafiya.
Wallahi I'm good, yaya.
Karfe nawa ne ma kuka landing?
Wallahi a ranar 2 o'clock muka sauka.
To ya America, ya kuma karatun?
Wallahi karatu ya alhamdulillah, mun gama shi lafiya lau, don America kuma tana nan yanda muka je muka same ta, ita ma normal.
To masha Allah.
Okay, thank you yaya.
To, yanzu dai gashi nan ga ka. Tambaya ta kare.
To ni da ma ko da kika ce min bayanan ya tafi abin yadda ba wallahi. Shi yasa da ma kika ga na shiga ɗaki, maybe na san ko na bacci kawai da kin sola ne kawai irin naku na mata haka. Dan kuma na kallon wayan nashi ma na ga switch off, I don't know why, ban san me ke faruwa da wayan yaya ba.
Waya dole za ka ji ta kusan a kashe, saboda a ofis ɗin ne namu ba ma samun network yadda ya kamata.
Ayya. So madam, yanzu a labarin girki dai dan Allah mu da wannan maganar.
To a cici mala'ikun tauna. Ai dai ka bari girkin ya nuna ko?
Wallahi ba ki gane ba ne. Na sauka wallahi ciki na babu komai yayi empty kuma I'm so fucking hungry. Kuma na je gidan hajiya yar aiki ba kowa, duk gidan ba kowa a ciki, ya don why ban san me ke faruwa ba.
To ai duk gaggawar ungozoma ta bari a haihu.
Je dan Allah please, ya kamata ki je ki duba abincin nan mana. Ba ki san yunwa nake ji wallahi. I'm tired, na gaji, dan Allah please mana, haba.
Zan je na duba, amma ba dan halinka ba.
Ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abokina, na shiga ofis ɗinka ban ganka ba. Na zo ina ta sallama, hankalinka kwata-kwata baya gare ni. Lafiya kuwa?
Alhaji Karamu, wannan wani issue ne kawai wanda ya shafi ni kadai. Saboda kawai ka bari.
Ni abokinka ne, abokin business ɗinka.
Haka ne. Amma wannan wani abu ne wanda ya shafi rayuwata ni kadai. Saboda haka in dai za mu yi magana business kawai ne, ka bar wannan magana.
Ko dama na zo ne na yi odar motoci 2020, 2021, Honda, Mercedes, Lexus da sauransu. Aƙalla na yi odar motoci sun kai na miliyan 500. Shi yasa na zo in sanar da kai, in ji wanne kake so a kawo maka. Ko in ji ragowar balance ɗinmu na miliyan 80 ko zai samu? Abokina, ina maka magana baka ce komai ba. Abokina, ka gani ko? Duk magana da nake baka tare da ni. Hankalinka na wani gu. Kuma ka ƙi sanar da ni abin da ke damunka. Alhali ina da kusancin da zan iya tambaye ka me damuwanka, amma ka ƙi faɗa ma. Abokina, ban sani ba ko shawarar da zan baka tana iya maka amfani. Kada ka yi tunanin abin da ya shafe ka bai shafe ni ba, abin da ya shafe ka ya shafe ni. Domin idan damuwa ta maka yawa, business ɗinmu zai lalace.
Zan gaya ma damuwa ta. Amma kafin na faɗa ma, ina so zan ɗauke ka mu je gidana, ka kalli matata, ka nazarce ta. Bayan nan sai in gaya ma me yake damuna. Kai kuma sai ka auna ka gani abin da na gaya ma za ta iya aikata shi ko ba za ta iya ba.
Gaskiya ne.
Na sani kana da ilimin sanin haliyar ɗan adam.
Gaskiya ne wannan.
To idan na gaya ma, kai kuma ka auna rayuwarta, ko in ce ka auna halayyar nata, na san za mu iya gane me ke faruwa in Allah ya yarda.
To shikenan, ba matsala, mu je.
Babu za ka fara ci.
Thank you, amarya. Gaskiya abincin nan ke yayi daɗi.
Shi ne fa wan Alhaji, shi ne Alhaji ƙarami da nake gaya miki, abokina.
Ok. Alhaji ƙarami, har wani godiya kake da turanci?
Abinci fa amarya, duk wanda ya baka ɗami ai dole ka mishi godiya.
To ai baƙonka annabinka, in ji Bahaushe, balantana kai babban baƙonmu.
Amarya, ai duk da haka na gode. Abincin ya yi daɗi.
To Alhaji ƙarami, ai kamata ya gode wa abokinka. Domin shi ne yake kawo abincin yana ya kawai girki ne. Ni ma kaina shi nake yi wa godiya. Saboda ban ga abin da na yi da za a gode min ba.
Amarya, ai mun naki da ya kawo abincin ai dan ya kawo shi. Ke kuma ke kiya girka har ya kai haka yayi daɗi haka.
To bismillah da ka ci gaba da ci.
Dai tsaya kuna ta surutu ne har in ci in shi in bar ku a zaune.
Ko na ƙara maka abincin ne dali?
So yake in ci in kasa tashi ne wannan ma ina cinye shi ya ishe ni.
A'a, to shikenan, gaskiya ni ba zan so haka ba.
Ban ki ba ake yi, ko ba yau ki ne.
Ita ne, wata ƙawata ce take kira na.
Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, sharri na sheɗan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima. Binta Siga.
Abokina, tabbas matarka akwai alamomin tambayoyi a kanta. Sai dai shawarar zan baka abokina, kada ka yi gaugawar yanke hukunci a kanta. Domin akwai hanyoyi da yawa wanda za ka iya bincike a kan matarka. In ma tana da wani bayan rayuwa wanda baka sani ba abokina, za ka sani insha Allah. Don haka abokina, kada ka yadda ka biye ma magana mahaifinta domin ka sake ta. Saboda har yanzu zargi kake yi, baka tabbatar da zargin da ake ma matarka ba.
Amma yanzu mai shawara mai
Abun yi abokina, ka san al'amura irin na aure sai haƙuri. Haƙuri zan ba ka, sake haƙuri. To abokina, in matarka tana wasu halayya wanda baka sani ba na banza, kana zaune ko ba bincike, Allah zai tona asirin da sai ka sani. Abokina, zan baka, ni ma zan shiga gida. Allah hukunta.
Tushen alƙawari amana ce.
Mai gina so da kuɗi asara ce.
Gaba mai son ka kula da bara ce.
Yin faɗa a shirya saɓanin fahimta ne. Ha.
Binta Siga, Binta Siga.
Ban sani ba. Malam ita kare gidanka ba ka ci ko? Rashin mutuncin da ka je kai mana. Shi ne da ji shiru shi sa ya ce da biyo baya da ji me yake faruwa. Ka ce za ka sako ya ka zo ka yi tijara ka yi rashin albarka. Na zo in ji ka saka min yarinya na tafiya zan ita.
Ki haƙuri ya ce.
Ka ga yana ba zancen wani ya haƙuri ka ci ko? Ka mai da mu ƴan tsanaye ne ka juya mana ka juya mana ka ce kana zargin yarinya. A kan me yarinya ƴar mutunci kai tsalle ka zuba ka ce kana zargin ta. Tsakani da Allah za ka raina mana hankali.
Wannan duk sharrin shekan ne.
Sharrin shekan ba kace.
Yau dama nake da niyyar shirya in je har gida in ba Alhaji haƙuri in ba ku haƙuri gaba ɗaya.
Zargin ka daina ko kuma ya aka yi? Na ce maka zargin ka daina ko kuma ya aka yi? Yi wahala! Ina magana kana da kawo da kai, kana sussun da kai.
Dama kawai ban fahimci abubuwan da suke faruwa.
Kana sussun da kai?
Wai da ma haka kike so na?
Sanda nake maka ai ya wuce duk inda kake tunani.
Allah!
Ji nake ba zan iya rayuwa ba, matuƙar ba na samun kusancin da numfashinka yake dukan fuskata. Kwana biyun nan da ka ƙaurace min, ji nake kamar kwana 1000 na shiga cikin kunci da halin ƙaƙani kayi. Irin na ɗan shaye-shayen da ya zama addicted kuma ya daina samun kayan shaye-shayen.
An zo wajen. Ni kaina na rasa abubuwa da yawa a tare da ke, saboda rashin ki ya zama mun barazana da tashin hankali. Wallahi nisanta ta da kika yi, da kin san irin tarin matsalolin da na samu a cikin zuciyarta, da kin tausaya mu. A lokacin na gane matuƙar na rasa ki a duniya, to zan kasance tamkar wanda aljana ta aure shi. Babu ruwana da kowace mace a duniya. Dan ko a wurinki ne nake samun abubuwan da a duniya babu wajen wacce zan same shi.
Allah ko?
Allah kuwa.
Shikenan, yau zaka samu abin da kai misin.
Haba!
Sosai ma kuwa.
Aminu! Na ra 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 ran.
Kar ka kashe mu, ka ba hankali mana.
Ai ina kallon gabana, murna ne, murna ne wallahi.
Yayan Alhaji. Eh, gani zan shiga gida yanzu nan, na kusa shiga gida. Okay. Okay, to ƙarasa ofis ɗin, mu haɗu a ofis ɗin. Eh, ƙarasa, ga nan zuwa.
Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, shari na shiɗan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima. Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, ah, Binta Siga, oh Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta Siga marainiyar Allahu kike. Binta Siga, oh, Binta Siga.
To yau ko da abin da yarinyar suka kunna suna sun kine kike.
Na daɗe ina tunanin ya kamata su kawo ƙarshe. Yau ka yau ne ranar tunan sirrin ki Binta, ƙarya ne. Duk wani abu da ke kulla ya zama dole ne suna sun tone. Wa alaikum salam. Binta?
Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, shari na shiɗan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin
Shagiyar kenan.
Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga.
Bintu? Ba ta dawo ba kuma, amma biki kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi.
Salamu alaikum Abba.
Lafiya kuwa?
Kalau, ka ga wani abun ne?
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Dan muka ita ce kare a rayuwa.
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta fi tsami. Yaushe rabon da mamanka ta kwana a cikin gidan nan?
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki. Mun samu sauƙi. A naki ganin ko? Na tashi a tutar babu kenan. Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
Za mu haɗa ta da aljanu sakalo.
Movie this year, Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka da gemu buzu-buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya ba ta za ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi duk na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's Mr. Not Listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya jurar na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana. Ko ranar nadama. Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya? Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty, there is no return.
Ni za ka yi waƙa? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da asiri da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubun mu ta cika kama ni za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ne kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka mai fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Sumati.
Co-producer Aisar Ishaq. Executive producer Official Ibrahim.
Assistant Director Kamsu Sumati.
Ban ga fitarta ba kuma ni ban ga shigarta ba.
Ka ɗan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A guri mu shiga ciki.
Me zaka a ɗaki na?
Na banki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga.